muke, 3 ga watan Ramadan, hijira 1447. Yau mun ɗauki azumi na uku. Huɗuba tana magana akan abin da ya shafi azumi, domin shi muke ciki. Wannan ibada ta azumi ibada ce mai girma, kamar yadda muka sha karantawa kuma aka sha karantar da mu, har ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa Allah da kansa ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya ma al'ummarsa: kullu amalin li ibni adam lahu illa sawm, wa sawmu li wa ana ajzi bi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a gaya mana duk wani aiki na ɗan adam nashi ne, sai dai fa azumi, shi wannan ba nashi ba ne. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi nawa ne, ni zan yi sakayya da shi. To haka sai dai a ce fa'ida kaza, fa'ida kaza, amma ba ka taɓa jin wani nassi wanda ya ce duk wanda ya yi azumin watan Ramadan yana da lada kaza. A Allah kaɗai ya san ladan. Allah subhanahu wata'ala ya ce azumi nashi ne, kuma shi ne zai yi sakayya a kan shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya aiko zuwa gare mu mafificin manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa anzala alaina al-afdal kutub, kuma shine wanda ya saukar mana da mafificin littafi, shine Alquran al-Karim. Waja'alna, muka sanya, waja'alna, kuma ya sanya mu, khairu ummatin, mafificiyar al'umma, ukhrijat linnas, wanda aka fitar da ita daga cikin mutane da shaidan Alqur'ani. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana da sunaye kyawawa, kuma yana da siffofi maɗaukaka. Kuma muna shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Babu wani alkhairi face manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu zuwa gare shi, kuma babu wani sharri face manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu dan kar mu faɗa mashi. Dubi wani hadisi can inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato Allah ya batar da Yahudawa, wanda ya sa suka kasu kashi 71, kuma ya batar da Nasara, wanda su ma suka kirkiri-kirkiri abun da suke buƙatar su bi, har suka kasu kashi 72. Manzo Allah ya ce ni kuma al'ummata za su kasu kashi 73. Ma ya ce kulluhum finnar illa wahida. Duka 73 nan, 72 duk wuta za su tafi, sai wato sai ɗabi'a, wato abin nan, firka guda ɗaya tak ita za ta rage. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ma hiya firqatun najiya, wace ce firka wadda take tsiratarwa? Manzon Allah ya ce da su, ma ana alaihi yau wa ashabi. Masu tsira daga cikin firƙoƙin nan 73 ita ce guda ɗaya wadda take akan abin da nake kan shi yau ni da sahabbaina. Saboda haka wajibi ne mutum duk abin da zai yi ya tabbatar yana da dalili daga Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirya da mu. Wa sahabatihi wa tabi'ina lahum ila yawm talaq. Wato da wayanda suka biyo sahabbai da kuma wayanda suka biyo bayan sahabbai din da kyautatawa har zuwa ranar haɗuwa, ranar alkiyama kenan. Amma ba'du, bayan haka, fa ya ikhwatal iman, ya ku ƴan uwana, wato ƴan uwana a cikin imani, usikum wa nafsi bi taqwallah, ina muku wasiya tare da ni gaba ɗaya cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah azza wa jal, mabuwayi da ɗaukaka.
Allazi amarna bi siyam shahr Ramadan, wanda Allah subhanahu wataala shine wanda ya umarce mu da mu yi azumin watan Ramadan. Bi qaulihi ta'ala, da faɗinsa maɗaukakin sarki inda yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka wuce gabaninku. Su irin nasu daban, irin namu daban. Ya zo cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa bambancin azumin mu da azumin Ahlul kitabi akalatu suhur, shine cin sahur. Su ba sa sahur, na ruwan intazarci, su ba sa yin sahur. Shi yasa mu kuwa ya ce mana wato yin sahur wato wata falala ce mai yawa. Har yana cewa: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajlal fitra wa akhir suhur. Mutane na ba za su gushe ba, suna nan a cikin alkhairi muddin suna gaggauta yin buɗe baki ba'da ta haƙiƙin gurubu shams, bayan an tabbatar da rana ta faɗi. Kar ka ji an ce gaggauta yin buɗe baki yana da lada, ka je kuma ranar bata faɗi ba ka buɗe, ka yi asara. A'a, bayan an tabbatar da rana ta faɗi, to ana so kuma a yi gaugawa a yi buɗe baki kafin a yi sallan magariba. Sannan Allah ya ce to al'umma ta ba za su gushe ba, suna cikin alkhairi muddin suna yin haka. Wa akhiru suhur, kuma suna jinkirta sahur. Shi sahur a yanzu alfajir yana fitowa ƙarfe 5 da minti 37 ko da 6, domin abin yana ragewa ne, yana ragewa kwanaki da minti 40 ne. To da haka kar mutum ya saki ya kama cin abinci har ya kai 5 da minti 28 ko da minti 32 ko da minti 35. A abin da aka fi so mutum ya yi sahur, wato ya daidaita al'amuran, kamar ya tsaya da sahur ɗin shi lokacin da ya diba ya ga lokaci ya yi ƙarfe 5 da minti 30 misali. In sa an samu ne ma mutum ya tsaya 5 da minti 25, saura minti nawa? Saura minti 12. Saboda mi? An tambayi Zaidu ɗan Sabit cewa ya kai Zaidu ɗan Sabit, kai ne kai sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah yaya kwatankwacin tsakanin sahur ɗinku zuwa kiran sallah? Zaidu ɗan Sabit ya ce kadar 50 aya, daidai sahur ɗinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon aya 50 ne, in ji Zaidu ɗan Sabit. Kaga aya 50 ai za a samu minti 12 ko 13, kila ma ya fi haka. To amma dai ala ayi hali, kyawu dai a ce mutum ya aje sahur ƙarfe 5 da minti 25, in ya maza ya maza ya kai da minti 30, zai fi kyau haka, saboda abu ne wanda yake a ɓoye alfajir ɗin a cikin duhu ne. Kar ya zamanto mutum ya dinga gabza abinci har sai ya ji ana kwankwasa lasifika za a kira sallah. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka yan uwa mai ƙoƙari mu kiyaye. Zaidu ɗan Sabit ya ce wato kwatankwacin azumin, wato yin sahur ɗinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kwatankwacin karanta aya 50 daga sahur ɗinmu zuwa ainihin tsaye da sallah ko zuwa kiran sallah. Zalika kama kataba alal ladina min qablikum, wato Allah ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta mana ga wanda suka wuce gabaninmu, la'allakum tattaqun, dan mu ji tsoron Allah, domin dan mu sa wato ya sanya mana jin tsoron Allah. Wa kana zalika fi yawmil isnai min shahr Sha'ban sana isnataini min al-hijrati mubaraka. Wannan ya faru, an saukar da wannan aya ne a ranar Litinin a watan Sha'aban, kuma shekara ta biyu daga yin hijira, wato da yin hijira daga Makka zuwa Madina, wato hijira mai albarka. Wa min fawaidihu, daga cikin fa'idojin wannan ibada ta azumi, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam: asiyamu jannatun minan nar ka jannati ahadukum min alqital. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce azumi garkuwa ne, tana kare mutum daga shiga wuta kaman garkuwan ɗayanku wanda yake yi don kare kanshi daga yaƙi. To haka shi ma matsayin azumi yake. Saboda haka, wato azumi ibada ce mai girma. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, as-siyam man sama yawman fi sabilillahi azza wa jal, wanda ya azumci wata, wato wuni ɗaya tak, wanda ya yi azumin nafila na wuni ɗaya tak don neman yarda Allah, yi wannan ibada ɗin, mabuwayi da ɗaukaka, zahzaha Allah wajahu anin nar bi zalika al-yawm 70 kharifa. Allah zai nisantar da fuskar shi ta dalilin wannan wunin guda ɗaya da ya azumta, wato tsakanin shi da, wato da wuta kimanin tafiyar shekara 70, 70 kharifa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun la turad. Kuma daga cikin fa'idojin azumi ko fa'idojin wannan wata mai albarka, tare da ibada take ciki na azumi da qiyamul layl da sauransu, manzo Allah ya ce lallai duk mai azumi yana da wani garanti wanda aka bashi in yayi addu'a, addu'an karɓaɓɓiya ce. Yaushe? Sai ya ce inda fitrihi, lokacin da yake yin buɗe baki. Lokacin da mutum yake zai buɗe baki, ya tsaya ya roƙi Allah abin da ya dame shi, da abin da ya damu ƙasarsu, da abin da ya shafi ‘yan uwansa musulmai na nesa da na kusa, domin lokaci ne na karɓar addu'a. A wani wata ruwaya ya ce, a siya abin nan, addu'a wa inda al-iftar mustajabu. Yin addu'a lokacin da mutum zai yi buɗe baki karɓaɓɓiya ne. Da zarar mutum ya yi addu'a lokacin da yake buɗe baki, Allah ya karɓa mashi wannan addu'a. Yana yiwa ya ga sakamako da wuri, yana yiwa kuma abin ya daɗe. Amma dai manzon Allah ya faɗa, wa huwa sadiqul masduq. Shi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa. Yace, wa inna lisa'imi inda fitrihi da'watun la turaddu. Lalle mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki yana da wani garanti na addu'a, in yayi ba za a mayar mashi ba, an karɓa. Yaushe ne? Wato inda fitrihi, lokacin da yake yin buɗe baki. Wa qawluhu, inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙofa ana ce mata Rayyan. Yadkhulu minhu sa'imun. Masu azumi kawai suke shiga aljanna ta wannan ƙofa. Yawmul qiyamati, ranar alqiyama. La yadkhulu minhu ahadan ghairihi. Wani wanda ba mai azumi ba, ba zai shiga aljanna ta wannan ƙofar ba. Wa ghairihim min al-fawaid. Kai, akwai dai fa'idoji da yawa suna nan a tattare da wannan ibada ta azumi wata Ramadan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu kana ghaffara. Allah ya gafarta mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tsira da amincin Allah sabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi amara almu'minina wal mu'minat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarci mu'minai maza da mu'minai mata bi siyami shahr Ramadan, da cewa mu azumci watan Ramadan. Alladhi lahul arkan. Shi wannan, wato shi ta wannan ibada na azumi, wato yana da rukunai. Kamar yadda sallah take da rukuni rukuni, haji yake da rukuni rukuni, to shi ma azumi wato ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Na haka shi ma yana da rukunai, yana da rukunai. Wato rukunan nasa, kamar yadda ya ce, wal mu'minuna wal mu'minat siyamu shahr Ramadan alladhi lahu arkan wa sunan. Wato yana da rukunai kuma yana da sunnoni wa makaruhatin, da abubuwan ki duka a cikin azumi. Kamar yadda yake akwai makaruhi a alwala, to haka ma a cikin azumi akwai makaruhi. Kamar yadda yake akwai sunnoni a alwala, haka ma a cikin azumi akwai sunnoni. Yadda dai sauran rukunan nan na musulunci guda biyar suke, kowanne yake da nashi rukunan nashi na ƙashin kansa, to shi ma azumi haka. Arkanuhu Na ɗaya, wato rukunan shi azumi ɗin, na ɗaya anniya, shine ita ce niyya. Wa hiya azamul qalb, shine mutum ya himmatu a cikin zuciyarsa ala sawmi, akan azumi, imtisalan li amrillah, dan yana wato yana mai kudurcewa zai yi wannan ibada ta azumin watan Ramadan dan sadar da umurnin Allah azza wa jalla mubayar da haka, aw taqriban ilayhi, ko kuma kusanta zuwa gare shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam: innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce: innamal a'malu binniyya, wato ayyuka suna tare da niyya. Fa inna likulli imri'in ma nawa, kowa yana da sakamakon abin da ya niyya. Fa idza kana sawmu faradan fa niyyatu tajibu bil layl. Idan azumi na wato na farilla ne za a yi, to wajibi ne a yi mashi niyya cikin dare. Mutum ya niyya cikin dare, saɓanin irin masu gangancin nan. Shi wallahi mace shi ne duk shekara 29 nan sai an ce an ga wata, saboda haka shi ba zai ɓata lokaci ba, zai kwance shi, zai yi niyyar shi ya kwance shi. To an kai haka ka ɓata lokacin kuma. Allah ya sauke. Domin ko da an ga watan a ranan, kai tun da kai niyya baka tsaya ka saurari labarin jin ganin watan ba ko kuma kai ka gani ba, to shikenan wannan niyya taka ɓatacciya ce. Saboda haka niyya ana yin ta da daddare ne kafin hudowa alfijir. Bayan haka malam ya ce, wato fa idza kana sawmu faradan fa niyyatu tajibu bil layl qabla al-fajr. In dai azumi na farilla ne, to wajibi ne a yi niyyar shi da daddare kafin alfajir ya fito. Amma idan na nafila ne, wannan babu komai. Ko da safe gari ya waye, mutum bai ci ba, bai sha ba, sai ya kai ko ma yau dai kawai ya wuce da azumi, sai ya niyya ya wuce da azumi, azumin shi yayi. Amma fa azumin nafila, azumin farilla dole ne sai an yi niyya kafin hudowar alfijir. Idan mutum ya taso da asuba, bai tsaya ya saurari ganin wata ɗin ba, sai da asuba sai ya taso yana zuwa masallaci, an riga an kira sallah, ana jiran liman ya zo a tsaye da sallah. Sai ce, wai ya ake ne, an ga wata ne? Sai ai an ga wata. To nan azumin shi ya kurce mashi na wannan ranar, sai dai ya niyya ya kama baki ya yi azumin nafila. Domin ita azumin nafila, in dai an waye gari baka ci ba, baka sha ba, baka yi duk wani abin da yake bata azumi ba, to da safe kana iya yin niyya ka ci gaba da azumi. Amma na nafila fa a kiyaye da kyau. Allah ba mu ikon kiyayewa. Fala siyama lahu, saboda faɗin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam inda ya ce: man lam yubayyit siyam min al-layl fala siyama la. Duk wanda bai kwana ba da azumi, da niyya azumi a zuciyar shi ba, to ba ya da azumi. Dai da safe to azumin sa ya bashi. Saboda haka ɗan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana wannan gagarumar ibada mai halartowa. Allah ya kare mu daga dukkan abin da zai ɓata mana wannan ibada tamu, ya kuma ba mu ikon kiyaye dokokinsa, ya shiryar da mu, shirye mana da zuri'anmu bisa hanyar sama daidaiciya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fi kulli makan, fastaghfiruhu yaghfir lakum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum, wa li dhikrillahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.